إن الدين عند الله الإسلام، وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم، ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake dawowa wannan shiri, ci gaba da wannan shiri mai taken addinin Allah, shirin da muke tattaunawa a cikinsa muhimmanci na wannan addini na musulunci da kuma kasancewarsa addini mai daɗi wanda ya zama wajibi kowane mutum a rayuwarsa ya ɗauke shi a matsayin hanya wacce take madaidaiciya don ya samu rabauta a nan duniya da kuma lahira. Idan ba ku manta ba, a zagaye da ya gabata mun fara magana akan cewa addinin musulunci addini ne wanda ya game kowa ta ɓangaren abin da ya shafi wurin zama, ko kuma ta ɓangaren abin da ya shafi launi, ko kuma ta ɓangaren abin da ya shafi harshe. Babu bambanci tsakanin fari da baƙi, babu bambanci tsakanin wanda yake zaune a gabashi ko kuma wanda yake zaune a yammaci. Sannan kuma babu bambanci tsakanin balarabe da bature ko da wani yare daban. Idan sunansa musulmi ne ko kuma idan yana addinin musulunci, to a wurin Allah maɗaukakin sarki shi musulmi ne, babu bambanci tsakanin su gaba ɗayansu. Dalilai na Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da haka. Daga ciki faɗin Allah maɗaukakin sarki, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka ce ya kai Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ku mutane, lalle ni manzo ne daga Ubangiji ta'ala zuwa gare ku gaba ɗayanku. Babu bambanci tsakanin na gabashinku da na yammacinku, babu bambanci tsakanin farinku da baƙinku, kamar yadda hadisi ya tabbata, kamar yadda muka gabatar. Sa'annan kuma Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani da cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai rahama ne ga dukkanin talikai. Idan kuka tuna yan uwa masu kallo da sauraron mu, mun ambaci wasu daga cikin ɓangarori da musulunci ya bambanta da sauran addinai ko kuma sauran shari'o'i. Sa'annan mun ambaci wasu daga cikin dalilai na Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna falalar wannan addini na musulunci. Sa'annan bayan nan muka jero tafiya har muka ambaci ɗaya daga cikin abubuwan da musulunci yake ɓanta da shi akan sauran addinai gaba ɗaya, akan sauran shari'o'i gaba ɗaya na wannan zamani, cewa musulunci a wannan zamani shine kaɗai addinin da yake daga wurin Ubangiji ta'ala yake shi kaɗai. Inna dina inda Allahil Islam. Babu wani addinin da Ubangiji ta'ala zai karɓi aikin wanda yake cikinsa sai addinin musulunci. Dukkanin wani aikin da mutum ya yi na kyautatawa idan yana wajen addinin musulunci ne, to ya yi shi a banza. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Ayyukan da mutane suke aikatawa ba tare da musulunci ba, ba tare da kaɗaita Allah maɗaukakin sarki ba, Ubangiji ta'ala zai ɗaiɗaita shi, zai watsa shi. Saboda me? Saboda wannan aiki ya rasa asali, wannan aiki ya rasa foundation. Don haka muna addu'a Ubangiji ta'ala ya kashe mu akan wannan addini, ya raya mu a cikin wannan addini mai albarka. Idan kuka lura da ayoyi da suke magana akan gama gari ko kasancewan Alƙur'ani ya zama gama garin littafi, za ka samu waɗannan ayoyin kuma suna magana ne akan kasancewar musuluncin gaba ɗayansa shi ma gama gari ne na dukkanin mutane. Misali, Ubangiji ta'ala yana cewa wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Shi wannan Alƙur'anin bai kasance ba face wani ambato ne ko tunatarwa ne ga dukkanin talikai gaba ɗayansu. Hakanan Allah maɗaukakin sarki yake cewa hadha balaghun linnas. Wannan Alƙur'anin isarwa ne zuwa ga mutane.
Ubangiji ta'ala kaga bai ware ba, ya ce wannan alkur'ani tunatarwa ne zuwa ga mutanen gabas, ko tunatarwa ne zuwa ga mutanen yamma, ko tunatarwa ne zuwa ga Larabawa banda Turawa. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce hadha balaghun linnas, wannan alkur'ani isarwa ne zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki a cikin alkur'ani yake cewa wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li'unzirakum bihi wa man balagh. Lalle an mini wahayin wannan alqur'ani, an mini wahayin alqur'ani li'unzirakum bihi wa man balagh, dan in gargaɗe ku da wannan alqur'anin, ku waɗanda kuke tare da ni ko kuma ku waɗanda kuka fi kusa da ni. A yanzu zan gargaɗe ku da wannan alqur'anin, wa man balagh, da kuma man balaghahu alqur'anu ila qiyamis sa'a, da kuma dukkanin wani wanda alqur'ani ya iso masa, ko gargaɗi ko umarnin ƙur'ani ko hanin alƙur'ani ya isan masa, ya ga wannan abun ko kuma ya ji wannan abun daga bakin musulmi ko daga bakin mai da'awa zuwa ga musulunci. Duka an mini wahayi zuwa gare ku, ku waɗanda kuke tare da ni ko ku waɗanda kuka fi kusa da ni, wa man balaga, da kuma dukkanin wanda alƙur'ani zai iso zuwa gare shi, a gabashi yake ko a yammaci, a kudanci yake ko a arewaci, fari ne shi ko baki, in dai saƙon musulunci zai iso zuwa gare shi, to lalle wajibi ne shi ya bi wannan saƙo, wajibi ne shi ya karɓi wannan saƙo. Kaga wannan wani abu ne wanda yake nuna kasancewan alƙur'ani gama gari. Abu na farko, kasancewan alƙur'ani daga Ubangiji ta'ala yake, ko kasancewan musulunci daga wurin Ubangiji ta'ala yake. Sa'an nan abu na biyu, kasancewar musulunci addini ne na gama gari wanda ya game mutane. Kuma malaman musulunci sun yi ijma'i, sun taru, sun haɗu akan cewa lalle alƙur'anin nan ya game aljanu har da mutane. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ce in huwa illa zikrun lil alamin, dukkanin talikai, ma'ana mutane da kuma aljanu, dukkanin wani rayayye mai hankali yana cikin saƙon alƙur'ani mai girma wanda Allah maɗaukakin sarki ya saukar wa mutane. Idan kuka tuna, ai aljanu sun ji labarin saƙon Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kowa daga cikinku ya haddace suratul jin, wanda Allah maɗaukakin sarki ya fara faɗa a cikinta cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaban. Lalle an yi wahayi zuwa gare ni cewa istama'a nafarun min aljin, waɗansu jama'a na aljanu sun ji wani abu, kuma jin nan da suka yi ji ne irin na sauraro daga zuciya. Shi yasa Ubangiji ta'ala ya amfani da kalmar alistima', bai ce annahu sami'a nafarun min aljinni ba, sai ya ce annahu istama'a, saboda ji ne wanda yake kunshe da tunani, ji ne wanda yake daga zuciya, ba wai kawai daga kunne kaɗai ba. Faqalu inna sami'na qur'anan ajaban, sai suka ce inna sami'na qur'anan ajaban, lalle haƙiƙa mun ji wani alƙur'ani abin karantawa wanda yake abun mamaki, yahdi ila rushdi fa amanna bih, yana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya, zuwa ga hankali, don haka mun yi imani da alƙur'ani mai girma. Ka kenan addinin musulunci addini ne ba ma na mutane kaɗai ba, hatta aljanu su ma sun shiga cikin addinin Allah maɗaukakin sarki wanda shine addinin musulunci. Sannan a wata ayar kuma Ubangiji ta'ala yake cewa wa anna lamma sami'na al-huda amanna bih faman yu'min bi rabbih fala yakhafu bakhsan wala rahaqa. Sa'annan Allah maɗaukakin sarki ya ce lalle lokacin da muka ji shiriya mun yi imani da shiriya. Su aljanu ne suke faɗan wannan, cewa lokacin da suka ji shiriya sun yi imani da wannan shiriya shi kaɗai, sun yi imani da addinin musulunci shi kaɗai, sun yi imani da Allah maɗaukakin sarki a bauta masa shi kaɗai, babu baya da abokin tarayya. Shi yasa hatta a yanzu, hatta masu ruƙiya ko kuma waɗanda suke sanin ilimin aljanu da sauransu sun san cewa a cikinsu akwai musulmi, akwai kuma waɗanda ba musulmi ba. Ka kenan wannan yana nuna addinin musulunci addini na Allah maɗaukakin sarki wanda ya game dukkanin mutane da kuma aljanu. Haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a kansu suke cewa ya qaumana ajibu da'i Allahi wa aminu bihi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Ya ku mutanenmu, su aljanu waɗansu su suke yin da'awa, su ma akwai masu da'awa a cikinsu, akwai malamai na addini masu kira zuwa ga hanyar Allah.
Suke cewa ajibu da'i Allah, ku karɓi wanda yake kira zuwa ga hanyar Allah maɗaukakin sarki, wanda yake kira zuwa ga abauta wa Allah maɗaukakin sarki, wa aminu bihi, sa'annan kuma ku yi imani da shi, yaghfir lakum min dhunubikum. Idan kuka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, kuka yi imani da Allah maɗaukakin sarki, to Ubangiji ta'ala zai gafarta muku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, sannan kuma Allah maɗaukakin sarki zai kiyaye ku daga azaba wacce take mai raɗaɗi, zai kare ku daga azaba wacce take mai raɗaɗi. Tambaya ‘yan uwana, menene yasa da'awar musulunci ta zama da'awa ta gama gari? Menene yasa musulunci addinin Allah ya zama addini na gama gari wanda ya game kowa da kowa? Amsa akan wannan tambayar shine kasancewarsa addini ne wanda ya zo a ƙarshen zamani. Babu wani addinin da ya zama addinin da mutane za su yi ta yinsa har ranar tashin alkiyama, ko kuma babu wani annabin da Ubangiji ta'ala zai turo daga turo manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai shi annabin shi kadai har zuwa ranar tashin alkiyama, shekarun da Ubangiji ta'ala shi ne ya barwa kansa sani. A cikin mun nan babu wanda ya san yaushe ne alkiyama za ta tashi. Idan ko haka ne, ashe kenan mutane a fitra suna buƙatar addini. Wannan addinin kuwa shine addinin da Ubangiji ta'ala ya turo manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da shi. Abu na biyu shine kasancewar addinin musulunci addini ne wanda an gina shi a bisa wani abu wanda ya game dukkanin ɗabi'u, ko kuma wani abu wanda ya game dukkanin damuwowi da suke damun 'yan adam, sawa'un farare ne su ko baƙaƙe ne su, jajaye ne su ko yaya suke, duk yanayinsu da kuma duk kalansu da dukkanin ɗabi'unsu, Ubangiji ta'ala ya san maganin abin da yake damunsu. Ubangiji ta'ala ya san yanayin yadda umarnin da zai musu. Idan shugabanni ne su suna da umarninsu a cikin Alƙur'ani, idan waɗanda ake shugabanta ne su ma suna da yanayin umarni da kuma hanin da aka musu a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ma ya zama kaman moto ko wani abu wanda yake bayyananne na musulunci shine mai ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Ubangiji ta'ala yake cewa ya ku mutane, lalle mun halicce ku daga namiji da mace, sune Hawwa alaihi wassalatu wassalam, wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu, mun sanya ku gari gari, mun sanya ku kabilu, mun sanya ku yanki yanki dan ku zama kun san juna, dan ku samu sanayya tsakaninku. Inna akramakum indallahi atqakum. Amma fa a cikin kalolinku ko kuma gari gari naku da kabilunku, dukkanku babu wani wanda ya fi daraja a wurin Allah maɗaukakin sarki sai wanda yake jin tsoron Allah. Wanda ya fi jin tsoron Allah shine wanda ya fi daraja da karamci da kuma matsayi mai girma a wurin Allah maɗaukakin sarki. Lalle Allah shine masani, kuma lalle Allah shine mai ilimi wanda zai ba da labarin abin da dukkaninku kuke aikatawa. Kaga wannan shine shi'ar na musulunci. Hatta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam lokacin da yake zaune da sahabbansa ya koya musu wannan tarbiyyar. Sun zama tsakanin su ba bambanci tsakanin fari da baki, ko kuma bambanci tsakanin balarabe da wanda asalinsa ba balarabe ba, dukkaninsu musulmi ne, su tsare kun juna. Annasu sawasiya ka asnanil misht, dukkanin mutane daidai suke, ba bambanci tsakanin mutum da mutum. Kamar a ce kan kum abin taje kai, dukkaninsu ga su nan a daidai, ba bambanci tsakaninsu. Wanda ya fi girma da daraja shine wanda ya fi jin tsoron Allah maɗaukakin sarki. Don haka wannan shine kun ga wani dalili mai girma da yake nuna cewa addinin musulunci addini na Allah maɗaukakin sarki wanda yake gama gari, kuma addini wanda ya zama banda shi wannan addinin musulunci din babu wani addinin da ya zama gama gari a duniya sai addinin Allah. Hatta a yanzu waɗanda suke riya cewa suna kan addinin Banu Isra'ila ne, ai suna ware musulmi daga cikinsu. Saboda me? Saboda su suna raya cewa annabawan da Allah maɗaukakin sarki ya turo zuwa gare su a baya Waɗansu annabawa ne na musamman wanda ake ce musu annabawan Banu Isra'ila. Hakanan waɗanda suke wajen musulunci sai kaga suna ƙoƙarin ture kansu daga musulunci. Amma dukkanin wani musulmi to ya riga ya san cewa lalle shi musulmin addinin da yake kai gaskiya ne, sannan kuma dukkanin wani wanda ya shigo addininsa da zaran ya shigo daga shigowansa to kuma komai ya zama mai sauƙi. Menene za ka yi ɗan uwa ka zama musulmi? Shine kai imani da Allah Maɗaukakin sarki, kai imani da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kai tsaye da sallah, ka ba da zakka, kai aikin haji, kai azumin watan Ramadan, sannan kuma kai imani da Allah da manzonsa da mala'ikunsa da littattafansa da ranar lahira da kuma ƙaddaran Ubangiji ta'ala alkhairinsa da sharrinsa. Wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Idan kai wannan to da kai da wanda ya jima a cikin wannan addinin duk ɗaya kuke. A cikin mutane ma akwai waɗanda da zaran sun shiga musulunci, akwai waɗanda daga shigansu musulunci suka rasu kuma suka zama 'yan aljanna. Don haka addinin musulunci addini ne na kowa da kowa. Kowa daga cikinmu ya kamata ya zama wajibi a gare shi ya ji cewa wannan addinin nasa addini ne na kowa da kowa. Ko da kuwa ya kasance a gidanku akwai waɗanda ba musulmi ba, to ka ji cewa lalle ya kamata ka kira su zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin sarki, su zo su zama musulmi, don addinin nan addini ne mai sauƙi, a shigansa babu wahala, a shigansa ba dole sai ka tafi wani gari don karɓo addinin musulunci ba. Addinin musulunci addini ne mai sauƙi. Zan iya maka waya yanzu haka in ce maka za ka shiga addinin musulunci, ka ce eh, sai in ce to ka furta kalmar shahada, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan daga nan ka shiga addinin musulunci. Addinin musulunci ba bukatan sai an yi wani shirye-shirye, sai an yi wani biki, sai an yi wani tada hankali, sai an tara jama'a. Saboda me? Saboda addini ne wanda za ka yi shi saboda Allah, ba kana bukatan jama'a su ne za su baka ladan shigan addinin nan ba da za ka yi. Don haka ɗan uwa, ya kamata ka ji cewa wannan addinin naka addini ne wanda ya kamata ka tashi tsaye a kansa, ka bauta wa Allah Maɗaukakin sarki, sannan ka kira dukkanin jama'a zuwa ga wannan addini wanda yake mai albarka, wanda yake kuma gama gari. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Idan ba ku manta ba, a zagayen da ya gabata mun yi bayanin cewa insha Allah ta'ala za mu faɗi dalilai da suke nuna cewa wannan addinin addini ne na gama gari, ya game ko'ina da kowane kalan mutane. Bayan waɗannan dalilai da na kawo muku, ƙari akan haka shine kun sani cewa ya tabbata a tarihance manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tura zuwa ga sarakuna daban-daban da waɗansu manya-manyan mutane, ya tura musu letoci, ya tura musu, yana kiransu wasiƙu, yana kiransu zuwa ga su karɓi addinin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma abin da ya zama fitacce a cikin wannan letocin shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aslim taslam, ka musulunta sai ka tsira. Wanda wannan ita ce kalmar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi amfani da ita wajen tura waɗannan mutane. Idan ya zama addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne na wanda yake akan larabawa kaɗai, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai tura waɗancan mutanen ba waɗanda ba larabawa ba ne su karɓi addinin Allah Maɗaukakin sarki. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana raye, akwai dauloli daban-daban waɗanda suke wajen ƙasashen larabawa, waɗanda suke wajen garuruwan larabawa, waɗanda suke makwabtaka waɗansunsu da ƙasashen larabawa, waɗansunsu kuma suna nesa da garuruwan larabawa. Da waɗanda suke da makwabtaka ɗin da na nesan gaba ɗayansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wa dukkanin dauloli a wancan lokacin na zamaninsa leta, wanda leta ce wacce take ɗauke da hikimomi, letoci ne da wasiƙu waɗanda suke ɗauke da hikimomi. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi stamp a jikin waɗannan letoci don ya nuna mana cewa addinin musulunci nan, ko kuma letar da ya turo musu na neman su shiga wannan addinin Allah Maɗaukakin sarki, daga gare shi ne yake, kuma da shi da su duk ɗaya ne da zaran sun shiga wannan addini wanda yake na gama gari, wanda ya game kowa da kowa. Anas bin Malik radiyallahu anhu yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama kataba ila Kisra wa Qaisara wa ila Najashi wa huwa ghairu alladhi salla alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yace, Sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu Yake cewa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tura wa Kisra da Kaisar da Najashi, wanda ba shine ya masa sallah ba, ya tura wa ila kulli jabbarin yad'uhum ila Allah azza wa jal. Wannan maganar Imam Muslim rahimahullah shine ya ambace shi a cikin sahihinsa, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wa waɗannan mutane da dukkanin ma wanda yake jin kansa, dukkanin wani wanda yake jin kansa cewa shi ma babba ne, to manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya tura musu letoci yana kiran su zuwa ga addinin musulunci wanda shine addinin Allah. Saboda me? Saboda jin cewa addinin da yake kai ɗin nan shine addinin da Ubangiji ta'ala ya turo wa al'umma, ya turo wa dukkanin mutane, cewa wannan addini shine rahama a gare su, sannan wannan addini shine tsira a gare su. Sayyidina Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu a bayanin da yayi na turawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, turawan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi zuwa ga Hiraqal, wanda shine a wancan lokacin shugaba na Rumawa, azimun Rum, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kataba ila Qaisara yad'uhu ila al-islam wa ba'atha bi kitabihi ilayhi Dihyat al-Kalbi wa amarahu an yadfa'ahu ila azim Basra ko Busra liyadfa'ahu ila Qaisar fa idha fihi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tura leta zuwa ga azimin Rum, shugaban Rumawa, wanda aka tura wannan letan da wanda aka tura shi da wannan letar ko wasiƙar shine Dihya ibn Abdullah al-Kalbi. Me yasa aka bawa Dihya al-Kalbi radiyallahu an? Saboda magana da Imam Ibn Hajar rahimahullahu yake faɗa cewa Dihya al-Kalbi ya kasance shine yafi kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana faɗansa da cewa mutum ne wanda yake, ana sifanta shi da cewa mutum ne wanda yake da husnul mazhar, ma'ana yana da kyau a zahiri, wanda sarakuna kuma musamman wanda bai san musulunci ba wancan lokacin wannan abin zai iya jan hankalinsa hatta ma ya saurare shi. Da an tura wani wanda bai da wannan sifar watakila ba dole ne ya saurare shi ba. Don haka wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu kuma mutum ne wanda yake da fasaha da kuma jarumtaka. Don haka shine aka aika shi da wannan don shine ya cancanci, ya fi cancanta ya ɗauki wannan letar don ya kai wa wannan mutumi wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya kira shi zuwa ga addini. A cikinta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yake cewa bismillahir rahmanir rahim, yace min Muhammad ibn Abdullahi wa rasulih, daga Muhammad dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallama da kuma manzon Allah ilahi raqal azimin Rum. Kaga bai ce Muhammadu Abdullahi wa rasuluhu, bai ce shi annabi shine shugaban mutane, min Muhammad sayyidul qaum, shugaban annabawa, ko sayyidu waladi Adam, ko qudwatul anbiya da sauransu, bai faɗi wannan ba. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam cewa yayi daga Muhammadu dan Abdullah, wanda yake nuna kaman shi yanda ya ɗauki kansa bai kai yanayin yanda shi wancan in letar ta je zuwa wurinsa zai yi tsammani ba. Don yanda suke jin labarin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, suna jin labarinsa saɓanin yanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar masa da haka, yake cewa min Muhammad ibn Abdullahi wa rasulih ilahi raqal azimin Rum. Yace salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'du fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam. Lalle aminci ya tabbata akan wanda ya bi shiriya, amma kai da baka bi shiriya ba kam to kai aminci kenan, ma'ana kenan sallamar ana masa sallama ne amma kuma wanda take kunshe da kira ko da'awa zuwa ga musulunci. Aminci ya tabbata akan wanda ya bi shiriyar Allah. Idan ka bi abin da na kira ka zuwa gare shi to aminci ya tabbata akan ka. Bayan haka lalle ina kiran ka zuwa ga di'ayatul islam, ma'ana bi da'watil islam. Wannan ne yake nuna cewa musulunci wani abu ne wanda yake da alaka da yada abu, ma'ana musulunci abu ne wanda yake ya kamata musulmi ya yada shi, dan asalin kalmar di'aya yana nufin yadawa. Aslim taslam, ka musulunta sai ka tsira. Yu'tika Allahu ajraka marratayn, Allah madaukakin sarki zai baka ladanka sau biyu, abin da ka aikata kafin musulunci da kuma abin da ka aikata bayan musulunci, ko kuma ladan mutanenka da kuma ladanka kai kanka saboda kai shugaba ne.
Fa idza tawallait fa in tawallaita fa alayka ithmul arisiyin. Idan kai ka juya baya ka ƙi karɓan wannan addini, to lalle alayka ithmul arisiyin, lalle zunubin talakawa da kuma masu manoma talakawa wanda kake zalunta, wanda da a ce ka shiga musulunci su ma za su shiga musulunci, to lalle zunubinsu yana kanka. Wannan ne yake nuna cewa shugaba ya zama wajibi a kansa ya zama mutumin kirki. Shugaba ya zama wajibi a kansa ya bi hanya wacce take madaidaiciya don talakawansa masu bi hanyar da yake kai. Wannan ɗin shine zai sa ya tsira. Yayin da idan ya bi mummunar hanya sai talakawansa ma suka bi mummunar hanya, to zai ɗauki zunubansu. Allah maɗaukin sarki ya sauwaƙe. Bayan nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, ya karanto ayar nan da ke cikin suratu Ali Imran, ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Sai yake cewa ka ce ya ku ma'abota littafi Yahudu da Nasara, ku zo zuwa ga kalma wacce take sawa'in bainana wa bainakum, mun haɗu a tsakanin mu da ku akan wannan kalmar. Wannan kalmar ko ita ce Allah na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a. Mu zama kar mu bauta wa kowa sai Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai, kar mu haɗa wani da wani da Allah maɗaukakin sarki. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kar wani daga cikin ku ko daga cikin mu ya ɗauki arbab, abun halitta ko abun bauta koma bayan Allah maɗaukakin sarki. Ubangiji ta'ala shine ya halicce mu gaba ɗayan mu. Fa in tawallau, idan suka juya baya, faqulu shahadu, to ka ce lalle ku shaida fa bi anna muslimun, mu kan mun zama musulmai, mun bar ku, ba za mu bi hanyar da kuke bi ba. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Dan haka wannan shine ko wannan ita ce wasiƙar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya aike wa Hiraqal, wanda a cikinta kun ga ya kira Hiraqal zuwa ya zama musulmi. Saboda me? Saboda addinin Allah, addinin musulunci addini na Allah kuma addini na gama gari. Sannan kuma a cikinta ya kira Hiraqal da cewa su ahlul kitabi ne, ya jawo masa wannan ayar saboda tabbas Hiraqal yana da ɗan wani ragowa na sifofin ahlul kitabi, duk da cewa ya bar da yawa daga cikin abubuwan. Sannan kuma dukkanin wani ahlul kitabi idan bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to addininsa kuskure ne bayan zuwan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amfani da wannan ne dan ya nuna masa cewa tsakanin ahlul kitabi da na asalin da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa akwai alaka. Tsakanin Yahudu da Nasara na asali wanda su ne ahlul kitabi, to akwai wata alaka. Alakar da za ta haɗa mu da ku shine ku zo ku bauta wa Allah maɗaukakin sarki. Ma'ana dai babu saukowa, mu ba za mu sauko mu ce mu mun zama masu bautawa abin da ku kuke bautawa ba. Sannan kuma bai kamata a ce kuna kan kuskure ba, saboda abin da kuke kai na shirka wa Allah maɗaukakin sarki kuskure ne ƙarara, wanda ya mutu a kansa zai dawoma a cikin wutan jahannama. Allah maɗaukakin sarki ya sauke. Sai Ubangiji ta'ala ya amfani da maganan cewa wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kar wanda daga cikin mu ya ɗauki abun bauta wanda yake riya cewa ko su ne suka halicce su kuma bayan Allah maɗaukakin sarki. Allah maɗaukakin sarki shine ya halitta kuma shine ya zama wajibi a bauta masa. Wanda ya halitta shine wanda ya zama wajibi a bauta masa. Kuma tabbas Hiraqal ya karɓi letar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karanta ya tabbatar cewa wannan letar daga wurin manzon Allah ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Har ma yake tambayan Abu Sufyan cewa ya halin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake. Abu Sufyan yake faɗan cewa halinsa kaza ne, ya kasance mai sada zumunta, ya kasance mai gaskiya, ya kasance kaza, mabiyansa sun kasance kaza da sauransu. Wannan ba wurin da ya kamata mu bayyana wannan abun ba ne sosai. Abin da nake so in isa zuwa gare shi shine me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura wa Hiraqal mutumin Rum ko sarkin Rumawa, duk da cewa ba Balarabe ba ne shi, saboda addinin Allah maɗaukakin sarki, addinin musulunci addini ne wanda ya game Larabawan da kuma su Rumawan da dukkanin sauran mutane. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wa Najashi, wanda shi kuma Malikul Habasha, Kalmar Najashi tana nufin sarkin Habasha, wanda lakabi ne ba suna ba ne daga cikin sunayen sarakuna. Wanda aka tura da wannan letar shine Amr ibn Umayya, wanda shi ma sanadin tura shi zuwa ga Najashi shine saboda mutum ne wanda yake ya san muhawara da Nasara. Shi kuma Najashi shi ma ya yi imani da Nasaranci, ya yi imani da abin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a cikin wannan letar yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Najashi malikul Habasha ko malikil Habasha, aslim anta fa inni ahmadu ilayka Allah alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن, وأشهد أن عيسى ابن مريم وأن عيسى عبد الله ورسوله وروح الله وكلمته ألقاها إلى مريم البتول. Lalle wannan letar ta zo ne min Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Najashi malikul Habasha. Wancan an ce masa azimur Rum, babban ko azim, babba daga cikin Rumawa, ma'ana shugaban Rumawa wanda ya fi su girma. Duk da cewa ba musulmi ba ne, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sifanta shi da wannan. Wannan yake nuna cewa zaka tabbatar wa mai girma girmansa, ko da ba musulmi ba ne, dan ya karɓi musulunci. Zuwa ga Najashi malikul Habasha. Anan kuma sai ya ce zuwa ga Najashi wanda yake sarkin Habasha. Tabbas sarki ne a garinsa. Idan ka ce masa zuwa ga Najashi kawai, baka ce masa sarkin Habasha ba, maganar bata isa ba, saƙon ba zai ishe shi ta yadda ya kamata a ce ya isa zuwa gare shi ba. Ya ce ka karɓi musulunci. Fa inni ahmadu ilaika Allah alladhi la ilaha illahu, lalle ina gode wa Allah maɗaukakin sarki wanda babu an bauta da gaskiya sai shi, wanda yake mai girma ne, wanda yake assalam ne, wanda yake almuhaimin, wanda yake ya game komai. Sa'an nan shi alquddus ne, wanda ake jin girmansa a zukata. Yake cewa wa ashhadu anna Isa ibn Maryama wa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam albatul fa khalaqahu min ruhihi wa nafakha kama qala Adam, kama khalaqa Adama biyadihi, wa inni ad'uka ila Allah wahdahu la sharika lah. Sai ya alakantar da letarsa da abin da shi malikul Habasha ya sani. Yake cewa lalle ina kiranka zuwa ga ka musulunta, sannan kuma ni na yi imani da abin da kake riyawa, na yi imani da cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Maryam da kuma kalmar Ubangiji ta'ala ne, wanda Allah maɗaukin sarki ya tura wannan kalmar zuwa ga Maryam albatul alaihi salatu wassalam, ta ɗauke shi, fa hamalat bihi fa khalaqahu min ruhihi min rauhi wa nafakhahu kama khalaqa Adama biyadihi. Allah maɗaukakin sarki ya halicci Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shi ma halittansa aka yi, min ruhihi, ruhullah ne, khalaqahu min ruhihi. Lalle wa ashhadu anna Isa ibn Maryama wa ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam albatul fahamalat bihi. Lalle na shaida Annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam ruhi ne da kuma kalma wanda Allah maɗaukakin sarki ya turo wa Maryam alaihi salatu wassalam, ta ɗauki wannan ruhi ɗin da Ubangiji ta'ala, ko wannan kalma da Ubangiji ta'ala ya turo zuwa ga mahaifarta, wa nafakhahu, sannan kuma sai Ubangiji ta'ala ya kaddari cewa za ta zama mai ciki kawai ba tare da namiji ba, kama khalaqa Adama biyadihi, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da hannunsa. Wa inni ad'uka ila Allah wahdahu la sharika lah, lalle ina kiranka zuwa ga Allah madaukakin sarki shi kadai bai da abokin tarayya, wal muwala ala ta'atihi, sannan kuma ina kiranka zuwa ga kabi ko kuma ka bibiyi da'a wa Allah madaukakin sarki a kowane lokaci, kar ka saba wa Allah madaukakin sarki. Shine halitta, sannan Annabi Isa alaihi salatu wassalam ba Allah ba ne, ba dan Allah ba. Wannan yana nuna cewa ya kamata idan za ka yi kira zuwa mutum zuwa ga musulunci, to ka kira shi ta hanyar da ya sani. Shi wancan an kira shi ta hanyar kalimatun sawa saboda yana kaddara, yana riya cewa shi ahlul kitabi ne.
Shi ma wannan an kira shi ta hanyar magana da bayani akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shi ma yana riya cewa ya imani da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Har ma a tarihance ana faɗan cewa ya umarci musulmi da su masa bayani waɗanda suka je wurin lokacin da suka yi hijira zuwa gare shi, ko sawa'un wannan Najashin shine wanda ɗan Anas ɗan Malik radiyallahu anhu yake faɗa ko ba shi ba ne. Almuhim, abin da ya fi muhimmanci shine saƙon. Abin da ya nema a wurinsu shine ya ce musu, ku karanta min daga cikin Alƙur'anin da aka saukar zuwa gare ku, menene Ƙur'anin ku ya faɗa akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Haka suka karanta abin da Annabi Isa, abin da Ubangiji ta'ala ya faɗa akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ya sa jikinsa ya sanyi yake cewa lalle tabbas waɗannan addinan guda biyu ɓangare abu ɗaya suka ƙunsa, sannan kuma daga wuri ɗaya suke. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa bayan ka yi da'a wa Allah madaukin sarki, wa anta tatba'ani, sannan kuma ka mini biyayya. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Idan kun kasance kuna da'a wa Allah madaukakin sarki, to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine umarnin da Ubangiji ta'ala ya mana. Don haka sai Allah madaukakin sarki ya ce, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya ce wa anta tatba'ani, sannan kuma ka bi ni, wa tu'mina billadhi ja'ani, sannan kuma ka yi imani da abin da ya zo mini, fa inni rasulullah wa inni ad'uka wa junudaka ila Allah azza wa jalla. Lalle fa ni manzo ne na Allah madaukakin sarki, kuma ina kiranka da kai da rundunarka da tawagarka, dukkaninku ina kiranku zuwa ga hanyar Allah madaukakin sarki. Wa qad ballaghtu wa nasaht, lalle haƙiƙa na isar kuma na yi nasiha. Faqbalu nasihati, dan haka ku karɓi nasihata ya ku Najashi. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Sannan kuma manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam bayan Najashi ya tura Muqawqas sarkin Misra, wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi da Hatib ibn Abi Balta'a, kamar yadda ake faɗa cewa Hatib ibn Abi Balta'a ya kasance mutum ne wanda yake ya san addinin Nasara da bayani akan addinin Nasara. Zai iya yiwuwa bayan an miƙa wa shi Muqawqas in yayi ƙoƙarin yin muhawara, sai aka tura masa da wanda ya iya muhawara da addinin da abin da addinin Nasara ya kunsa, shine Hatib ibn Abi Balta'a. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad ibn Abdullah ila Muqawqas azim al-Qibti, salamun ala man ittaba'a al-huda, amma ba'du, fa inni ad'uka bi da'iyati al-islam, aslim taslam waslam yu'tika Allah wa aslim yu'tika Allah ajraka marratayn, wa aslim yu'tika Allah ajraka marratayn, fa in tawallait fa inna alayka ithmul qibti. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga Muqawqas, wanda yake sarki ko babba a cikin Kibtawa, wanda su ne mazauna Misra. Salamun ala man ittaba al-huda, lalle aminci tabbata akan wanda ya bi shiriya. Bayan haka ad'uka bi da'iyatil islam, ina kiranka da da'awa ta musulunci, ina kiranka da leta wacce take kunshe da da'awar musulunci, ina kiranka zuwa ga hanya wanda yake na gaskiya. Ka bi addinin Allah madaukakin sarki sai ka zama kubutacce wanda ya tsira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura wa Qibti, wanda yake ba Qibti, wanda ba Balarabe ba, wanda yake kuma ta ɓangaren wurin zama ba ɗan ƙasashen Larabawa ba ne ko ba ɗan jazirar Arabiyya ba ne, yana can Misra. Ya tura masa wannan letar saboda me? Saboda jin cewa addinin da Ubangiji ta'ala ya turo shi zuwa gare shi, ya turo shi zuwa ga mutane, wannan addini addini wanda yake na gama gari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ka musulunta, Ubangiji ta'ala zai baka ladanka sau biyu, idan kuma ka juya to lalle ladan Kibtawa gaba ɗayansu yana kanka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake rubuta wannan faɗin Allah madaukakin sarki, qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, kamar yadda ya turawa wanda yake azimin Rum. Saboda me? Saboda ƙoƙarin alakantar da maganar da suke yi cewa su ahlul kitabi ne, da kuma maganar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zo da ita ta gaskiya daga cikin Alƙur'ani, wanda yake nuna cewa lalle ahlul kitabi ma dole ne su bi addinin ahlul kitabin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ma Dole ne su bi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu yana nan ma da dukkanin annabawa, to babu wani abin da za su bi sai addinin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda shine addinin Allah madaukakin sarki kuma addini na gaskiya. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake rubuta wata letar zuwa ga sarkin Farisa, wanda shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wanda aka tura shi ne Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi radiyallahu an, yace: Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah ila Kisra azimi Faris. Daga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzo ne daga Allah madaukakin sarki, zuwa ga Kisra wanda yake sarki ko shugaba na Farisawa gaba ɗayansu. Salamun ala man ittaba al-huda, amince tabbata akan wanda ya bi shiriya, wa amana billahi wa rasulih, amince tabbata akan dukkan wani wanda ya imani da Allah da manzonsa. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lalle hakika ni na shaida ba bauta da gaskiya shi kadai, babu abun cancanta da bauta sai Allah madaukakin sarki, bai da abokin tarayya. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah madaukakin sarki. Wa ad'uka bi di'ayatillah, hakika ina kiranka zuwa ga musulunci da da'awar musulunci. Fa inni ana rasulullahi ila nasi kafatan. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da abun fili, yace lalle ni manzo ne zuwa ga mutane gaba ɗayansu. Kar ku Farisawa ku ɗauka cewa musuluncin nan namu ne na Larabawa kaɗai. A'a, gashi wasu ma ai na tura musu zuwa ga, na tura wasu letar, na tura wa Rumawa, na tura wa Najashi malikul Habasha, sannan na tura wa Kibtawa, kamar yadda kuma yanzu gashi nan na turo muku. Don haka ku bi addinin Allah maɗaukakin sarki, da mu da Rumawa da ku da Habashawa, dukkaninmu sai mu zama ɗaya, mu zama al'umma ɗaya. Li'unzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala alkafirin, dan in gargaɗi wanda ya zama rayayye ne, gashi nan yanzu yana jin saƙona, sannan kuma maganar Allah ko alkawarin Allah madaukakin sarki ya tabbata akan kafirai waɗanda suka bijirewa saƙon da na zo da shi. Aslim taslam, ka musulunta sai ka zama kubutacce. Fa in abait fa alayka ithmul majus, idan ka kifa to ladan dukkanin mutanenka da suka ƙi karɓan musulunci duk yana kanka. Kuma a tarihi, kamar da Imam Tabari rahimahullah yake cewa, اختلف الناس في تلقي هذه الرسائل، اختلف الملوك في تلقي هذه الرسائل، فأما هرقل والنجاشي والمقوقس فتأدبوا وتلطفوا في جوابهم، وأكرم النجاشي والمقوقس رسل رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم، وأرسل المقوقس هدايا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ya ce mutane sarakunan bayan an tura musu waɗannan letocin sun bambanta wajen karɓar saƙon ko bijirewa saƙon. Hirakal da Najashi da Muƙauƙas sun ɗan yi ladabi wajen karɓan saƙon, sun ɗan yi sauƙi wajen ba da amsar da suka turo wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma har ma shi Najashi da Muƙauƙas suka ma karrama waɗanda suka je da waɗannan saƙonni. Sannan kuma Muƙauƙas ya turo wa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kyaututtuka. Amma Kisra shi kam, wanda mutanensa a wancan lokacin suna bauta wuta ne da kuma rana, shi abin da ya yi shine ya yaga letar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zo da ita. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗin hakan ba. Daga nan ne kuma Allah maɗaukakin sarki ya yaga mulkinsa, kamar yadda shi ma ya yaga letar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda wannan yake nuna cewa kenan idan mutum ya yi wani abu mai kyau kansa ya yi wa, idan mutum ya abu mummuna ma kansa ya yi wa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura mutane daban-daban. A nan kusa kusa da shi kuma ya tura wa Munzir malikul Bahrain, sannan kuma ya tura wa Jaifar, mutanen da shi da Abdu, su biyu waɗanda su ne sarakuna a Oman. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da kira zuwa ga musulunci a ɓangarori daban-daban. Sa'an nan wannan ita ce hanyar da sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama suka bi, hanyar da sahabban manzon Allah kenan sallallahu ta'ala alaihi wasallama suka bi na da'awa, wanda yake nuna cewa addinin musulunci addini ne na gama gari na gaba ɗaya. Muna fatan Ubangiji ta'ala, kamar yadda ya aiko wannan addini na gama gari, to Allah maɗaukakin sarki ya sanya wannan addini ɗin Ya zama haɗuwanmu gaba ɗayanmu, da ni da ku da dukkanin waɗanda suka musulunta, a cikin aljanna wanda take madawwamiya. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, ya kuma ba mu fahimta, ya kuma nuna mana gaskiya ba mu damar binta. A nan zan dakata, sai gaba insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya samu a cikin rahamarsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.